223. Buraidah al-Aslami anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bashir masha'ina fi zulami ila al-masajid bin nuri tammi yawm al-qiyama. Manzo Allah ya ce ku yi bishara ga dukkan masu tafiya cikin duffai na sallar isha'i ko kuma duhu na sallar asubahi, wannan tawagar da suke tafiya cikin duffai zuwa sallah masallatayya, manzo Allah ya ce ku musu albishir da samun cikakken haske ranar tashin kiyama. In ba masallaci kake tafiya sallan asbahi, sallar isha'i ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba bai tabbatar da zaka samu cikakken haske ba. Amma da ruwayan nan annabi ya nuna mana cewa in dai har kana juran tafiya masallatayya cikin duffai na sallan asbahi, duhun sallar isha'i, manzo Allah ya ce a maka albishir. Kawai an ganka a ce Abdul albishir, manzo Allah ya ce insha Allah zaka samu cikakken haske ran tashin kiyama. Allah ka bamu. Gaba ta huɗu, kasancewar masallaci ɗakin Allah ne kuma shine gurbin ibada. Duk wani abin da zai kawo abin da ran ɗan adam baya so a masallaci, annabi ya hana. Ɗaki ne cikin ɗakunan Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. A wasu fissaran wasu malamai sun ce, kamar al-Qurtubi a cikin al-Jami' al-Ahkam da Kashaf, Zamakhshari a cikin al-Kashaf, sun tabbatar da cewa wa annal masajid a wajen malaman tafsiri suna ganin a guraben sujjada na hannu da kafafuwa ne su. Amma malamai biyun nan da na faɗa sun tabbatar da masajid da Allah yake nufi a shine masallaci da yake a sunan masallaci. Az-Zamakhshari a cikin al-Kashaf da al-Qurtubi a cikin al-Jami'. Da haka manzala ya tabbatar da masallaci tunda mutane na taruwa a ciki a zauna a bauta a Allah, ba a son wani abu da zai sa wani ya ji baya so a masallaci ko kaɗan ba a so.